Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
Barkanmu da dawowa. Har wa yau muna tare da Malam Kasim na Islamic University. Wanda ke son a join discussion mu ga yayin search mu kan Facebook, Twitter, Google Plus, YouTube, Instagram, Hausa Television. Wanda kuma ke so ya send wani comment ko question, shi #HausaTelevision ko #Azumi, shi send question shi.
Still here with Malam Kasim, and we are still discussing the importance of the last 10 days of Ramadan. So, Malam Kasim, during the last 10 days of Ramadan, there is a special Tahajjud prayer called Laylatul Qadr. What is the concept of Laylatul Qadr?
Godiya muke da wannan tambaya. As you rightly asked, the concept of Tahajjud prayers, I think that is what we are referring to. Yes, as I did indicate earlier in my submission, the last 10 days of the fasting of the month of Ramadan is very, very significant, yeah, to Muslims, yeah, as far as forgiveness, yeah, blessings, and everything about Allah is concerned. And there are sayings which has been accepted, yeah, in the Muslim, by Muslims, and it has been recorded almost in all Hadith books, yeah, that there is a particular night which is termed as the night of power. And when you worship Allah in it, and then your worship actually coincides with this particular night, and then your worship is accepted by Allah, then it is as if you have worshipped Allah for over 1,000 months. So this is the point of, it's not 1,000 months, over Khairun min alfi shahr. It's better than worshiping Allah in 1,000 months. That is 83.4. That's 83 years, 4 months. You are worshiping Allah. So because of this concept of night of power, and then no one actually knows which of the days it falls in. Though there are so many sayings on the tradition of the Holy Prophet that it will be found among the odd days of the last 10 days. So that's the night of 21, the night of 23, the night of 25, 27, 29. So these are the days, the odd days. So because we don't know the exact date or the exact day that this night of power will fall, so it is highly recommended that we should increase our act of worship. So that is why the concept of tahajjud, yeah, observing a night prayer, about 10 rakah, some will recite the complete Quran by the end of the Ramadan in it. So the concept actually evolved, yeah, from this particular concept of the night of power, so that one would be able to observe their prayer so that it will coincide, yeah, with that night of power. So that is how the tahajjud actually, yeah, came about.
Malam, muna son mu sani, tilas ne a kan musulmi ya je masallaci for wanga tahajjud prayers, especially kan mu mata?
Godiya ga wannan tambaya. Kamar kan da muka ambata da su, cikin darrai da ya saura na 10 na watan Ramadana, ana buƙatar mutum ne ya yawaita bautar Allah. Sannan kan da muka ambata, bautar Allah nan ba kare shi kawai wurin sallah. Kamar kan da muka ce, yawan zikiri na Allah, yawan neman istighfari, yawan karatun Alkur'ani da kuma yawan sallah. Sa wa'annan duka aiki ne na alkhairi da ake buƙatar mutum ya yi. In mutum na da daman ko yana da ƙarfin yin sallah, yana da kyau ƙwarai da gaske. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan in kuma karatu ne, shi kuma yana da kyau. In kuma zama mutum zai, ko da nafila raka'a biyu ne mutum zai ya yi, ya zauna ya ta astaghfirullah, astaghfirullah har wani lokaci iya gwargwadon abin da zai iya yi, duka ana buƙata. Amma kuma bayan haka, musamman ta wurin fuskan mata, mace da na farko, mace da yake misali mace aure da take da miji, kafin ta yi ta fita ta je masallaci wurin yin sallar tahajjud, farko ya kamata ta nemi izini wurin mijinta. Idan mijinta ya bata izini ta tafi, shikenan tana da wannan dama ta je, an bata hanya ta je ta yi nafilfilinta da ake ce mai tahajjud. Amma in mijin bai bata dama ba, ya ce kamar a'a, zauna ni da ke za mu yi dake, abin da ma aka fi so kenan.
Na'am, sallan tahajjud, annabi ya yi sallan tahajjud ƙwarai da gaske, kamar kan da Alkur'ani shine aini wanda aka ce ma yayi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. A cikin dare ka tashi ka ta nafila, annabi ake wanga magana, ka yi nafila, asa yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, la Allah nan ga yakinan Allah zai kai ka wani makami wanda ke abin yabo. Sai sa ne wannan makami abin yabo shine wanda annabi zai samu a ranar tashin alkiyama, da dukkan annabawa za su zo su nemi gafara ko su nemi afuwa wurin Ubangiji ne su a yi ma mutane hisabi, ba su samu wannan alfarma ba. Wannan rana annabi zai ce, ya ce ana laha, ana laha. Yasa wannan makamin mahmuda da aka ce ma annabi yayi wannan nafilfilu ne so Allah ya bashi shi kenan. Yasa ainihin wannan command ga annabi ake. Sai yasa mu kuma da muke kwaikwayo da annabi, wai Alkur'ani na cewa hakika ne a cikin manzon Allah, walakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika akwai ababa na kwaikwayo a cikin rayuwar annabi, a cikin rayuwar annabi da ya kamata musulmi ya kwaikwayo. Da yake shine jagoran mu, an bashi wannan umarni, mu ma dole ne ya kamata mu yi. Yasa mutum kana da ƙarfin yin tahajjudin sai kai, amma in kai kada za ka yi, za ka yi ba wani kiwuya, ka yi shi kan da ya kamata yi, ya fi lada ma tare da jama'a. Abin da ya kamata nan ga mu fahimci kenan. Mutum ya yi shi kaɗai, ainihin tahajjud ma haka ya soma. Annabi shi kaɗai, haka ma zamanin Sayyidina Abubakar shi kaɗai, zamanin Sayyidina Umar ne ya buƙaci al'umma su hadu su ta yin shi jama'a jama'a. Amma mutum na da iko shi kaɗai ko shi da iyalinsa, an fi son wannan. Amma ba wannan iko, mutum na ganin kamar zai zauna gida shi kaɗai ya kiwuya, musamman yana zaune yana kallon gadonsa, zai hana idonsa bacci, ba zai iya ya yi bautan kan da ya kamata ba. To wannan dalili ko da ruwa ya sa shi ya yi tafi masallaci ya bi jama'a yi, yana da kyau. Amma ba dole ba ne mutum ya je ya yi wannan. In mutum kana da ikon yin shi daki, an fi son haka, musamman kai mutum ne mai iyali, shi da iyalinsa za su zauna daki su yi, in so wasu zikirai da suke da shi su yi, an fi son shi haka. Amma ba wannan iko, dole ne in ya kamata a ce masallacin sai a tafi masallacin, amma ba dole ba ne aslan kamar tilas mace ta tafi wannan ta yi. In ta za ta yi yin shi a ɗakinta, walillahi alhamd.
Okay, still on the issue of women, during this period, we realize that it's not every woman who prays during this period. So during this period, what are some of the important things she can do to gain rewards?
Sure. Yeah, thank you very much for this wonderful question. Yeah, I always refer to my earlier submission. Yeah, one is required or is highly recommended that we increase our goodness in this particular month, especially in the last 10 days. So we've defined what we mean by goodness. So the goodness here, it is not only observing nawafil prayers. So that's why we've included tasbihat, yeah, zikr, the remembrance of Allah, yeah, sadaqat, yeah, one giving alms. Yeah, these are all good things that one can do in the month of Ramadan. So especially with our sisters, especially during the month, it's not everybody who would be in kind of purity that could observe the prayers. So in absence of that, yeah, even in that state of impurity, a female is allowed to do istighfar. So she can recite her istighfar, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, or subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. And there is one hadith. Aisha, the wife of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, asked him about this same question. And she asked him, we don't know the Laylatul Qadr, the night of power. Assuming one knows night of power, what are some of the supplications one is required to say? And the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam taught Aisha, the wife, that in this month you should increase, let your zikr be many. And especially he gave her a phrase, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'afu anni. Oh Allah, you are a forgiver. You forgive and you like forgiving. Fa'afu anni, forgive me my sins. So these are, even if a woman is in that particular state of impurity, then she is highly encouraged to mention Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So these are some of the things if she's in that particular time when she cannot observe prayers, there are so many other things that she can do. So zikr and then the remembrance of Allah, sadaqat. So when we talk about khairat, yeah, it goes the social life. Yeah, things, yeah, there's somebody who is poor and will not even get something to break their fast. Yeah, you should be able to give out. So all these things are things that are highly recommended, not only the observation of the prayers.
Indeed, interesting discussion going on here. Za mu je hutu, amma before muna so mu gode ma sponsors mu, SMS Today. They deal in bulk SMS message. Kuna son ku send ma customers ku messages ko ku advertise product ku, ku ya ku je through su. Asusu Mobile Money Network su ma kana son ka send ma wani mobile money cikin Ghana ga duka kaya ka gansu. Aliso Good Group suna deal in auto parts da Aljabarot Limited suma suna deal cikin logistic import and export. Thank you.
Welcome, O Ramadan.